Danna subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa domin sanar da kai sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode. Gwamnatin Najeriya ta yi alƙawarin rage kuɗin waya a wajen taron horas da 'yan jarida. Ana sa ran cewa kuɗin da jama'a suke kashewa wajen yin kira a wayar salula zai ragu da kashi 40 bayan matakan da gwamnatin tarayya ta ɗauka. Ministan Sadarwa da Tattalin Arziki na Zamani ta Najeriya, Dr. Isa Ali Pantami ya bayyana cewa za a ga ragi a kuɗin waya bayan sun kwaɗaito da masu zuba hannun jari zuwa Najeriya. Dr. Isa Ali Pantami ya bayyana cewa gwamnatin tarayya ta shawo kan ƙalubalen da ake samu na kuɗin jawo igiyoyin ruwa da kuma tsara kayan aiki. Dr. Isa Ali Pantami ya yi wannan jawabi ne a wajen buɗe bikin koyon aiki da hukumar NITDA ta shirya, wanda za a yi tsawon mako guda ana yi a birnin tarayya Abuja. Ministan ƙasar ya shaida wa jama'a cewa ci gaban da suka kawo wajen kayan aikin sadarwa ya sa kamfanoni sun samu damar ratsa kaso 40 na jama'a daga kaso 30 a shekarar bara. Hukumar NITDA, wadda take ƙarƙashin ma'aikatar sadarwa, ta shirya wannan taro ne ga 'yan jarida domin samun ƙwarewa a harkar sadarwa ta zamani. Mai girma ministan ya ce gwamnatin Shugaba Muhammadu Buhari tana harin yadda farashin yin waya da hawa yanar gizo zai karye da kaso 40 daga yanzu zuwa shekarar 2025. A cewarsa, matakan da suke ɗauka na cikin tsare-tsaren gwamnatin tarayya mai ci na inganta harkar sadarwar zamani da kuma rage wa jama'a raɗaɗin rayuwa. Har ila yau ministan ya ƙara da cewa gwamnati za ta ba da ƙarfi wajen ƙwarewa a aiki a maimakon takardun shaida da digiri, wanda yin hakan zai kawo ayyukan yi a ƙasa. Wannan horo da za a ba 'yan jarida zai taimaka musu wajen inganta ƙwarewarsu a wurin aiki. A ƙarshe ministan ya yi kira ga 'yan jaridar da za a ba horo su mai da hankali wurin kawo rahoton gaskiya da adalci.